Dare 1001. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashin da muka kawo na farko mun tsaya inda tsofaffin nan guda uku tare da attajiri suka zauna a gindin wannan bishiya, suka ce ba za su matsa zuwa ko'ina ba har sai sun ga abin da zai wakana tsakanin wannan attajiri da ifiritin aljani. Yau za mu ci gaba. Lokacin da suka hango wannan ƙura ta dumfaro su tamkar hayaƙi wanda yake cukurkuɗe da ƙura ta ƙasa, ko da ya ƙaraso izuwa gare su sai ya rikiɗe izuwa siffar wannan mummunar ifiritin aljanin. Da zuwa bai saurari kowa a cikinsu ba, kawai sai ya sa hannu ya sungumi wannan attajiri izuwa daidai fuskarsa, ya ce masa, "Ka miƙe, zan kashe ka tamkar yadda ka kashe min ɗana." Ko da jin haka sai tsoho na farko wanda yake riƙe da mutum-mutumi a hannunsa, sai ya jifa da wannan mutum-mutumi zuwa kan ƙafar ifiritin aljanin nan, sai ya ce masa, "Ya kai wannan yarima daga cikin manyan yariman aljanu, ina roƙonka wata alfarma guda ɗaya, shine ka tsaya ka saurari labarina. Matuƙar ka samu labarina ya fi naka ban al'ajabi tsakanin kai da wannan ifiritu, kai da wannan attajiri, to ina roƙonka akan ka min afuwa, sassauta masa akan hukuncin kisan da kake ƙoƙarin zartarwa a kansa. Idan kuma ka samu labari na bai kai naka tsakaninka da shi ban al'ajabi ba, to ina roƙo ka ida nufinka tamkar yadda ka zartar a farko." Ko da wannan ifiritin aljini ya ji haka, sai ya ce wa wannan dattijo, "Na karɓi roƙonka, sannan kuma zan saurara domin jin labarinka." Tsoho na farko ya fara da cewa, "To ina roƙonku duk ku halarto ku saurara domin jin yadda za ta kaya, zan fara da labarina. Wannan mutum-mutumi da kuke ganin sa a tare da ni, bai kasance gunki ba, ya kasance shi ɗin matata ce, wanda muke zaune da ita tsawon shekara da shekaru, Allah bai ba mu haihuwa ba. Kasancewar lokaci yana ƙuratowa, girma ya fara kama mu, sai na ƙudirce a kan cewa zan ɗauki wani ɗa daga cikin ‘ya'yan wata baiwata wadda na fifita ta akan dukkan ragowar bayina, akan in riƙe shi a matsayin ɗa. Wannan hukunci da na yanke ya yi matuƙar baƙanta wa matata rai matuƙa, wanda ya kasance ta fara nuna halin tsana da nunkufurci da munafurci akan wannan baiwa tawa da wannan ɗa da na riƙa a matsayin ɗana. Ana nan wata rana, lokacin da tafiya ta kama ni, sai na yi yunƙurin ɗauki amanar wannan baiwa tawa da wannan ɗan nata da na mayar ɗana da danƙa su a hannun matata. Sannan na ce mata, wannan tafiya za ta iya ɗaukata tsawon shekara guda, saboda haka ga wannan baiwa da wannan ɗanawa, ki kula min da su har in je in dawo. Kasancewar matata tana cikin halin tsananin baƙin ciki akan wannan baiwa da na riƙa da kuma ɗa nata da na riƙa a matsayin ɗana, sai ta fara koyon sihiri a ƙoƙarinta na ɗaukar fansan halin baƙin cikin da na jefa ta sanadiyyarsu. Ko da take wani mataki a cikin sihirin da take koya, sai ta nesanta wannan ɗa nawa da mahaifiyarsa, ta kai shi zuwa can wani guri mai nisa, sai ta mai sihirin da ya rikide zuwa siffar sa, ma'ana namijin saniya. Bayan wani lokaci sai ta ƙara yin wannan makamancin sihiri zuwa ga mahaifiyarsa, ta maishe ta zuwa saniya. Ba ta tsaya a nan ba, sai ta kirawo wani makiyayi wanda ya kasance shi ne yake kula min da dukkan dabbobina, sai ta ce da shi, kasancewar na siyo wani sa da wata macen sa, ina so zan baka su domin ka je ka min kiwon su, ka kula da su. Sai ya karɓa ya tafi da su. Bayan tsawon shekara ɗaya ta wuce, sai Allah ya mun dawowa. Ko da na dawo gida sai na ga ban ga wannan baiwa da wannan ɗanawa ba. Sai na tambayi matata akan shin ko suna ina? Buɗar bakinta sai ta ce da ni, bayan tafiyar ka ciwo ya kama wannan baiwa har ta mutu, ni da hannuna ne mata sutura na binne ta.
Shi kuma wannan ɗa naka tsawon wata 2 kenan ni kaina ban sa shi a idona ba, ya shiga duniya. Ko da jin haka sai na matuƙar baƙin ciki, amma na tabbatar wata rana matuƙar yana raye, tabbas wata rana Allah zai ƙara sada ni da wannan ɗanawa. Bayan kamar wata 6 ban ƙara ganinsa ba, kuma ban ji ɗuriyar inda zan same shi ba. Katsam wata rana sai wani malamin bauta ya ziyarce ni a kan lokacin da zan yi sadaukarwa ya yi. Ko da zuwansa sai na kira wannan bawa nawa, na umarce shi a cikin shanun da yake min kiwo ya zaɓo min ƙatuwa ƙosasshiya a cikinsu, zan yanka ta domin na wannan sadaukarwa da ita. Ko da bawa ya kawo min saniya, aka ɗaure ta, na sa wuƙa zan yanka, sai na ga saniyar ta shiga cikin wani matuƙar yanayi na tsananin damuwa. Wannan yanayi da na lura da shi a fuskar wannan saniya tawa, abin ya matuƙar ɗaga min hankali, domin ba saba ganin shi a jikin dabbobi gama gari ba. Sai ya kasance na kasa yankawa, sai na umarci wannan bawa nawa makiyayi akan ya koma da ita domin ya kawo min wata saniyar daban. Ko da wannan bawa nawa ya ja wannan saniya domin fita da ita daga cikin filin gidana, matata da take gefe na tana kallon abin da yake faruwa, sai ta shiga kuka tana goge hawaye tare da tsananin kissa da munafurci akan lalle wannan saniya ta fi kowace saniya dacewa da ai wannan sadaukarwar da ita, saboda haka lalle lalle ta tilasta ni akan in yanka wannan saniya. Haka muka ƙara kama saniya a karo na biyu, na kwantar domin in yanka dai in faranta matata rai. Amma sai saniyar nan tawa ta ci gaba da yanayin da take yi na kuka, hawaye na zuba daga idanta, fuskarta abin tausayi. Muka yi haka har kashi na uku, na ce kai, ba zan iya yanka wannan saniya ba, saboda haka maimakon haka kai wannan bawa nawa je ka ka yanka ta. Ko da bawa na ya yanka wannan saniya domin cika wannan umarni na, sai na ga gaba ɗaya jikin saniyar babu wani nama na kirki face ƙasusuwa, sakamakon yadda na ganta da farko ɓulɓul cike da nama. Ko da na ga naman bai kai yadda zan wannan sadaukarwa ba, sai na ce da wannan bawa a karo na biyu, ka koma a cikin shanuna, ka zaɓo min ƙaton bijimi wanda ya fi kowane bijimi girma, ka kawo shi zuwa gare ni domin na yanka. Ko da wannan bawa ya koma garke, sai ya duba duk cikin wannan bijiman bai ga wani bijimin sa wanda ya burge shi ba, tamkar wannan bijimin san da mata ta bashi ajiya a matsayin ya mata kiwo, wanda ya kasance ba bijimin sa ba ne face ɗana wanda ta mai sihiri ta mai da shi zuwa wannan dabba ta bijimin sa. Ko da aka kawo wannan sa gurina, da ya wata haniniya ya tsinka turken da aka ɗaure shi, ya taho gabana gadan-gadan, yana zuwa gabana sai ya kwanta, yana turmuza kansa a cikin ƙasa, yana min ishara da cewa kada in yanka shi. Abin ya ɗaure min kai tare da bani tausayi, domin ban taɓa ganin dabba tana shigen irin wannan abu da yake yi ba. Tausayi ya kama ni, na ce yau me yake faruwa ne? Me yake faruwa? A tunanina sabo ne wanda dabbobin suka yi da ni da kasancewa ta mai gidansu, ashe gaskiyar maganar ba haka lamarin yake ba. Ko da wannan matatawa ta ji na ambaci cewa a je a sako wannan san a karo na biyu, nan fa ta miƙe ta hau kuka tana bambami tana roƙona akan lallai a yanka wannan bijimin sa, domin babu wani bijimin sa da ya cancanta a wannan sadaukarwa da shi a duk faɗin garke na face wannan sa guda ɗaya. Ko da na ga haka, ni kuma sai na toshe kunnena daga dukkan magiyarta, na sa lallai lallai wannan makiyayi namu ya je ya canzo wani san a madadin wannan. Abin da ya faru kenan. Washe gari sai wannan makiyayin namu ya zo ya same ni, ya ce lallai yana son yin magana da ni, amma maganar ta kasance a cikin sirri. Sai na fita na je na same shi. Sai ya fara shaida min yana cewa, jiya lokacin da yake janye da wannan bijimin sa zai mai da shi zuwa garke domin canzo wani, ‘yarsa ta ga wannan bijimin sa. ‘Yar ta yi murmushi a karon farko, kasancewar ta san wani abu daga ilimin tsafi. Lokaci guda kuma sai ta fashe da kuka. Sai na tambaye ta, shin lafiya? Sai ta ce min, wannan bijimin sa da nake janye da shi ba sa ba ne, face ya kasance mutum ne shi, kuma ɗa ga ubangidana. Ya kasance an mai sihiri ne, an mai da shi zuwa bijimin sa, kuma wanda ya haka ba kowa ba ne face matar mahaifinsa. Ko da jin haka sai hankalina ya tashi, ta wani ɓangaren kuma na shiga farin ciki tare da kuka lokacin da na tuna cewa a jiya lalle mahaifiyarsa muka yanka gurin sadaukarwar nan. Na ce mata, ya ke ‘yata, shin kina iya mai da shi mutum? Ta ce tabbas tana iyawa, amma kafin haka tana son samun iso domin magana da mahaifinsa. Wannan dalilin shi yasa na zo gare ka, ya shugabana. Ko da wannan mai gida, ko da wannan dattijo ya ji haka, sai ya ce, sai na ruga da kaina zuwa gidan wannan makiyayi nawa domin haɗuwa da ‘yarsa. Ko da na je muka gaisa tare da ita, na ce, ya ƙi ‘yata, shin ki dawo da shi mutum, ni kuma na miki alƙawari duk abin da kike so daga gare ni zan mallaka miki. Sai ta ce min, abu biyu nake buƙata a tare da kai da zarar na mai da shi mutum. Abu na farko shine za ka mallaka min shi a matsayin mijin aure. Abu na biyu kuma shine ina so ka bani dama domin na ɗauki hukunci akan wacce ta masa wannan asiri ta mai da shi zuwa bijimin sa. Sai na ce, na miki wannan alkawari na farko, amma na biyu ina so kada ki kashe matata, ina so ki bani dama. Amma a maimakon hukunci na biyu, ina so ki batta a raye, kada ta mutu domin ta kasance a cikin ahalina ta ga hukuncin abin da ta shuka. A maimakon haka ni kuma zan ba da sadakin aurenki. Nan take wannan yarinya ta ce min ta amince, ta ebo ruwa a cikin wani kasko, ta tofa wasu ɗalasimai na tsafi, sannan ta kwarawa wannan bijimin sa. Nan take wannan bijimin sa ya rikide zuwa siffarsa ta asali. Ya faɗa a gabana, na rungume shi cikin tsananin farin ciki tare da godiya. Ita ko wannan mata tawa shi ne aka yi mata sihirin da ta koma wannan mutum-mutumi da kuke ganinsa a tare da ni. Wannan shi ne ƙarshen labarina, ya kai wannan ifiritin aljani. Ko da ifiritin aljani ya ji wannan labari sai ya cika da matuƙar mamaki, sannan ya ce, haƙiƙa na ji wannan labari naka, kuma ya kasance ya bani matuƙar mamaki fiye da mamakin da na ji a kan labarin abin da ya shi tsakanina da wannan attajiri. Saboda haka a maimakon haka na masa sassauci a kan hukuncin da na ce zan masa ta hanyar sare wuyansa. A maimakon haka zan sa takobi ne kawai in fille kansa lokaci ɗaya ya mutu. Ko da jin haka sai tsoho na biyu mai karnuka sai ya ce da Ifiritu, ya kai wannan yarima daga cikin ifiritan aljanu, ina roƙonka da ka bani sassauci akan hukuncin da za ka zartar ga wannan attajiri. Zan shaida maka labari na ka saurara. Matuƙar labari na ya zarce na wannan mai mutum-mutumi da matarsa abin al'ajabi, sannan kuma ya zarce tsakanin labarinka da wannan attajiri ban al'ajabi, to ina fatan ka danƙa mun hukuncinsa, ma'ana ka mai sassauci akan wannan hukunci da ka ƙudiri aniyar za ka zartar a kansa. Ko da ifiritin aljani ya ji haka, sai ya ce da tsoho na biyu mai riƙe da karnuka guda biyu, ba matsala, na amince da sharaɗinka, saboda haka ina so ka fara shaida min labarinka na ji ko ya kama kafar abin da ya faru da na wannan tsoho na farko. Nan fa tsoho na biyu mai riƙe da karnuka ya gyaran murya ya ce, to ina so ku halarto da dukkan hankalinku gare ni, sannan ku saurara domin ku yi alƙalanci akan abin da ya faru da ni. Ya fara labarinsa da cewa, to mai sauraro, a nan za mu tsaya sai idan Allah ya kai mu rana ta gaba. Ku ci gaba da kasance.